Jiya Asabar ne shugaban bankin Access Bank na Najeriya ya rasa ransa da shi da iyalansa da wasu mutum biyu a yayin wani haɗarin jirgi da ya auku a ƙasar Amurka. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigo ka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin ci gaban labarin da muka zo muku da shi. A jiya ne shugaban bankin Access Bank na ƙasar Najeriya ya samu wani mummunan hatsari a jirgin sama yayin da ya rasa ransa da shi da matarsa da kuma wasu mutane biyu. A ƙasar Amurka hakan ya faru yayin kai wata ziyara da ya yi gidan wani abokin aikinsa. Misalin ƙarfe 12 na rana abin ya faru, yayin da aka garzaya da wannan mamaci zuwa asibiti, yayin da likitoci suka tabbatar da cewar babu mutum ɗaya a cikinsu wanda ya rayu, domin kuwa wutar da ta tashi ta ƙone su dukansu ƙurmus. Bayan shugaban bankin Access Bank ɗin, sai matarsa da kuma 'ya'yansu da suka rasu a ciki, kana kuma sai mutum biyu waɗanda su ma hatsarin ya rufta da su, su ma suka rasa rayuwarsu. Daga ciki akwai direban jirgin, sai kuma aminin wannan shugaba na banki, wanda tare suka ɗauki aniyar zuwa kai ziyara ga wani abokin aikinsu. A yau Lahadi ne aka kawo gawawwakinsu daga ƙasar Amurkan, yayin da aka musu jana'izarsu a nan ƙasa Najeriya, da shi da matar tasa, su kuma ragowar mutum biyun an musu jana'izarsu ne a ƙasar Amurka. Mutuwar wannan shugaban bankin Access Bank na Najeriya ta yi matuƙar jijjiga ragowar shugabannin bankin na Access Bank na ƙasashen waje, domin kuwa suna ta shaidarsa don ganin yadda ya tsaya tsayin daka yake aiwatar da aikinsa cikin gaskiya da amana. Babu shakka mutuwar tasa ta kawo tsaiko sosai, domin kuwa sun ce kafin a samu wanda zai maye gurbinsa ya daidai da abubuwan da yake, tabbas za a sha wahala, domin kuwa samun kamar sa sai an bincika. Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigo ka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.